Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yan uwa musulmai, wannan kira ne da za mu yi da kuma jan hankali ga shugaba kuma gwamna na jihar Katsina, cewa mun ji irin kiraye-kirayen da 'yan izala suke yi na suna neman 'yan uwa musulmai 'yan ɗariƙu su dafa musu su je su haɗu su titsiye Malam Yahaya Masussuka. To, mu dai mun san babu batijja ne wanda hankalinsa yake jikinsa, wanda ya san me yake yi, zai yadda da wannan kira ko zai amsa ma wannan kira. Saboda gaskiyar magana abin mamaki ne ƙwarai. Saboda nan gashi kwanan nan ta faru, su 'yan izala a cikinsu, ɗaya daga cikinsu mai suna wannan Lawan Triumph, wadda gashi nan babban mujirimi a Kano, ya taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun haɗu sun dafa masa, sun tare masa, sun nuna dukkan goyon baya akan lamarinsa, sun nuna suna tare da shi. To misali, su da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala Allah ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. A mutanen da Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna muku cewa a kowane lokaci dan kana ƙin mutane kada ku ƙi musu adalci, hakanan dan kuna son mutane kada ya zama na cewar ku ƙi yin adalci akan lamarinsu, ku nuna cewa ba za ku iya faɗar gaskiya ba ko ku nuna cewa sun yi kuskure. To misali, ku ne yau kuke tunanin cewa waɗanda idan matsala ta faru da su dariya kuke, daɗi kuke ji, kuma da kanku kuna iya haddasa musu matsala. To ku ne kuke tunanin cewa kuma su su zo su dafa muku. Ni a yadda na fahimta kuma yadda kowa daga cikin 'yan ɗariƙa ya sani shine, 'yan izala kai tsaye duk malamin da ba malaminsu ba a gurinsu bai kai ba, bai iya ba, kuma bai kai a saurare shi ba. Saboda abin da za mu lura shine, farkon magana a farkon abin lura shine Maulanmu Shehu Ɗahiru Bauchi, Allah ya ƙara masa lafiya, kullum in sun tashi za su aibata shi, duk girman Shehu Ɗahiru Bauchi da ƙarfin iliminsa da yadda duniya ta yadda malami ne, sai ka ji sun zo suna aibata Shehu Ɗahiru Bauchi da cewa ba abin da ya iya a wajen karatu sai dai misalai da maganganu akan waliyai. To kaga wadda ya amsa suna na babban shehi irin Shehu Ɗahiru Bauchi aka masa wannan, to me kake zato kai idan har mutum baya cikinsu? Sannan Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Hussein, wadda kusan malami ne da duniya ta sallama ta san shi a fage na ilimi. Saudi Arabia kanta tana iya yin fatawa, malamanta suna iya cire fatawa. In sun cire fatawa su turo cewa ga abin da malaman Saudiya suka yi na fatawa. Ana so Sheik ya duba ya gani fatawar da malaman nan nasu suka yi, fatawar ta yi daidai ko kuma tana buƙatar a yi mata wani garan bawul ko gyara. To me irin wannan faɗin da girma a duniyar musulunci, amma za ka iya ji malami na izala ya zo iya ce maka Sheikh Sharif Ibrahim Sale bai iya komai ba. Akwai lokacin da Jafar ya zo garinmu, garin Potiskum, yake cewa ana ta wani Sharu Ibrahim Sale malamin hadisi, su a sanin su Sharu Ibrahim Sale ko arba'una bai iya ba, ko arba'una bai sani ba, to ko arba'una Nawawi. To misali kenan. To kai da dama abokin matsalar ka shine ɗan ɗariƙa, yau kuma tunda ka samu mai takura maka, mai baka matsala, mai ƙara zuwa maka da wasu abubuwan da ba za ka iya tarasa ba, sai kuma ka ce kana neman taimakon ɗan ɗariƙa ya dafa maka. To ta ina? Babu ɗan ɗariƙar da zai dafa wannan kira wallahi. Don haka shi ma gwamnan a Katsina muna mai kiransa, muna mai jan hankalinsa cewa gaskiyan magana wa'innan mutane kar ya saurare su kuma kar ya ba su hankalinsa, don wa'yanda dai suke neman su dafa musu ba za mu dafa musu ba. Sannan kuma shi ma kar ya ba da hankalinsa gare su, domin idan ya ba da hankalinsa gare su to ƙila abin ya zo ya zama wani fitina, kuma bayan bandit da ake fama da su a Katsina sai kuma a zo a samu fitinar addini.
Kaga an samu matsala kenan. Kuma alhalin Allah subhanahu wa ta'ala iya kiran musulmai yana cewa wata ya ce ku kiyayi fitinar da in ta taso ba za ta tsaya akan wanda suka jawo ta kawai ba. Don haka wannan shine kiranmu a taƙaice ga wannan mai girma gwamnan Katsina. Don haka muna kira gare ka cewa wannan al'amari ba abin lura ba ne, ba abin ba wa hankali ba ne. Wannan shine. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.